Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Juyin Rayuwa, kashi na 11. Ɗaki na shiga ne wanka, na sa kaya ne sallah. Na daɗe akan darduma har sai da aka yi la'asar ne sallah, sannan na tashi. Kicin na shiga na ɗora abinci, tuwo ne mishi, sannan na dafa zoɓo. Na ɗauki shawarwarin su, insha Allah zan dage wurin ganin na ƙara ci hankalin mijina. Allah ya sani ina son soyayya ta gaskiya kuwa. Abin da ya min, duk da ina jin zafi a raina, amma hakan bai sa na ji wani abu daga san shi ya ragu ba. Ajiyar zuciya na sauke ina mai mamaki irin sanda nake wa bawan Allah nan. A da in ana hira a cikin ƙawaye na irin maganar kishi, haka nake cewa na san duk ranar da mijina ce zai min kishiya sai na tsane shi, kuma ba zan iya ci gaba da zama da shi ba. Amma sai ga ni za a min kishiyar. Sanda nake mishi ko gezau. Sai na gama da abin da nake, na gyara gidan, na sa turaren wuta, sannan na sa hijab, na shiga gidan maman Nana. Faɗa mata auren da zai ne, ina rabka tagumi ina kallon ta yadda take ta salati tana tafa hannu. Kallo na ce ta ce, "Haba, biri ya yi kama da mutum anti, yanzu shi Musan aure zai yi?" Murmushi ne wanda kana gani ka san na zallar bakin ciki ne. Na ce, "Aure zai yi anti, gashi ma kuwa ya faɗa min da bakin shi." Shiru ta kalle ta ce, "Ki yi haƙuri anti, ki dage da addu'a. Ni wallahi ban san ma abin da zan ce miki ba." Na daɗe a gidan kafin na fito na koma gida. Wanka na sake, na saka riga da siket wanda suka yi min ɗas. Kwalliya ne sama sama, na ɗaura ɗan kwali. Turare na fesa, na kalli kaina a madubi, na yi kyau. Sai zuba ƙanshi nake, amma ba kwanciyar hankali da nutsuwar zuciya. Numfashi mai zafi na fesa, na fito falo na zauna ina kallo. Ba wajen ina fahimtar abin da yake wakana a fim ɗin ba. Ƙarfe 9 ya dawo, wanda na yi mamakin hakan. Miƙewa ne na tsaya bakin ƙofa, yana shigowa na tsuguna kamar yadda na saba. Na gaishe shi ina karɓar jaka hannunsa. Baki sake yake kallo na. Kasa daurewa ya ce, "Jiddo, ke ce kuwa?" Jiyawa ne na kalle shi ina murmushi, na ce, "Kamar yaya na, ni ce mana Jiddo ɗin yayanta." Na ƙarasa ina juya ido na. Da mamaki ya ce, "Na ɗauka ni da ko kallo na ba zaki ba." Ha a lokacin da murmushi a fuskata na ce, "Ka sauke yaya na, Jiddo ɗinka mai taya ka san abin da kake so ce." Ɗaki na raka shi ya shiga wanka, na fito mishi da kayan da zai sani, kuma na fito falo. Na haɗa mishi abincin da zoɓo, na kawo mishi falon. Yana fitowa ya zauna ya ci, sai jana da hira yake, ni ma biya mishi nake. Muna hira sai yaƙi nake ina murmushi. Yana gamawa ya shiga ɗaki da waya a hannunsa sakamakon kiran shi da aka yi. Mun bayan shi da kallo na ina goge hawayen fuskata. Kicin na kwashi kayan na kai, sai da na wanke su na gyara kicin ɗin. Sannan na fito falo. Ban yi gigin shiga ɗaki ba, falon ne zamana har wajen 12 sannan ya fito. Kallo na ya ce, "Ki shigo mana Jiddo, kin zauna a nan?" Ina jin haka sai daga bana ya faɗi, na san wannan kiran duk yanda aka yi wani abun yake so ne mishi. Haka dai na daure na shiga ɗakin nan, tuna fa duk abin da ma zai mun, ai mijina ne. Tun daga wannan rana kuwa na dage kullum cikin kaiwa Allah kuka na nake. Alhamdulillah kam ina ganin nasara, dan duk wani zafi da kunci da nake ji a cikin 100 kaso 50 ya tafi. Shi yasa na ƙara dagewa gurin kyautata yana, duk da kuwa cewa ba wai ina jin daɗin hakan ba ne. Duk lokacin da zan kalle sai gabana ya faɗi, kawai dauriya ce nake. Amma haushinsa nake ji ba kaɗan ba. Yau ta kama Talata, saura kwana 3 ɗaurin aure wanda za a yi shi ranar Friday. Ban san ɗaurin auren ba tun da bai faɗa min cewa ga ranar da za a yi bikin ba. Kawai na ɗauka da an je an yi tambaya ne, ba a sa rana ba, tun da ana tunanin da an sa rana zai faɗa min. Shiryawa nake zan je asibiti a duba nan, bana jin daɗin jikina. Ina zargin ciki ne, shi yasa nake so in zo in tabbatar. Ina gama shiryawa na fito na tara daidaita na nufi asibitin da nake ganin likita. Ta kai min kamar yadda ne tunani ko ciki ne har na wata 3. Farin ciki ne ya kama ni, ga farin ciki ga fargabar kar ya zube kamar yadda sauran shidan suka zube. Fitowa ne daga asibitin na tsaya a bakin titin. Ringin wayata da take ta yi ne sa na buɗe jaka na fito da jakar.
Sunan yayana da ya fito a kan sikirin ɗin wayar ne ya sa na ji wata muguwar fargaba. Na je ƙirji ne ina faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka kurin na ji jikina ya ɗau rawa, ina jin tsoron ɗaukan wayar. Har ta katse ya sake kira, ban iya ɗauka ba sai a na uku sannan na ɗauka. Tun kafin na ce komai ya fara magana da tsawa a sama. Kar ki kuskura ki koma min gida, Allah shegiya mahaukaciya ya iska. Ki tafi gidanku, ba na son ganin fuskar ki sai na neme ki. Gabaki ɗaya jikina sai ya ɗauki rawa, cikin murya kuka na ce, yayana mene maka kuma? In wani laifin ne ma dan Allah ka yi haƙuri ka bari na koma gida zan kira. Bai bari na ƙarasa bai ce kar ki kuskura ki koma min gida tunda gidan ba na ubanki ba ne. Kai na hayaki yake min, ki tafi gidanku na ce miki. Kallon wayar na shiga yi ganin ya katse kiran ma gabaki ɗaya. Sakato kawai ne yana kallon wayar. Na fi ƙarfin minti 10 a tsaye kafin na sauke wata ajiyar zuciya. Na tara daidaita sahu na nufi gidanmu. A ƙofar gida mai a daidaita ya sauke ni, kuɗin shi na bashi na shiga gidan. Baki na ɗauke da sallama. Umar ke zaune tana shan iska, ganin da ta yi ya sa gaban ta faɗi don kallo ɗaya za ka yi min kasancewa ba lafiya ba. Daurewa ce tana murmushi ta ce sannu da zuwa Jidda. Zama ne a gefenta ba tare da na ce mata komai ba. Sai na gyara zama na sannan na buɗe jakata na fito da takardar test ɗin da aka yi min a asibiti na miƙa mata. Sai da gaban ta ya faɗi don ta yi tunanin takardar saki ce. Budewa ta ganin abin da ke ɗauke a ciki ya sa ta kallon Jidda. Cikin jimami ta ce ki kwantar da hankalinki Jidda. Insha Allah wannan zai zauna, za ki haife shi da izinin Allah. Murmushi ne na ce Umma ya kore ni daga gidan shi. Da mamaki Umma ta kalle ta ce kamar ya kore ki daga gidansa kuma? Kaina a ƙasa na bata labarin duk abin da ya ce min. Sannan na ɗora da faɗin ba abin da ne mishi wallahi Umma. Lafiya ƙalau muka rabu, duk da dama dai ya canja min sosai. Ba kamar yadda yake mun da ba. Amma ban mishi komai ba, kawai na fitowa daga asibitin ya fara min waɗannan maganganun. Numfashi mai zafi Umma ta sauke ta ce na rasa wannan yaron wani irin mutane mayar da mu. Gabaki ɗaya raina mana hankali. Me ma ya ajiye ki a gida yana ke ya ajiye ki a gida yana gana miki azaba. Duk da baki taɓa faɗa min komai ba, amma duk wanda ya kalle ki ai ya san cewa kina cikin mugun hali. Kawai haƙuri kike. Kin ga an ba za ki iya ba gwanda a raba auren wallahi, kowa ya haƙura. A tsorace na dago na kalli Umma jin ta ce a raba auren. Wata muguwa rara Umma ta saka ta ce za ki juya ki daina kallo na ko kuwa sai na make ki mara kunyar banza. Ba dole miji ya dinga gana miki azaba ba. To ki bari zuciyarki ta gama macewa a sansa. Kuma ya riga ya sani, ya riga da ya san komai zai miki ba za ki taɓa rabuwa da shi ba. Dole in baban ku ya dawo mu zauna mu yi magana. Ni na gaji da wannan auren naki wallahi. Ba dai aure zai yi ba, to ya je ya ke ma ya sauke miki, Allah zai kawo miki wanda ya fi shi. A tsorata na kalli Umma, muryata na rawa ce Umma dan Allah ki yi haƙuri kar ki ce wa baba raba auren mu. Kawai ku dinga mana addu'a. Na san baya cikin hayyacinsa amma yana so na sosai. Salati Umma ta shiga yi tana kallo na cikin ɓacin rai ta yunkuro kamar za ta make ni. Da sauri na shige falo ina kukan jin abin da Umma ta ce. Tsawon ɗakin mu ni da Mufida na shiga wanda ba kowa a cikinsa yanzu sai kayan gado kawai. Akan gadon na kwanta ina tunanin rayuwata da Alhaji Musa. Ko da daddare da baba ya dawo Umma ta faɗa mishi abin da ya faru. Kiran Alhaji Musa idan ya ji ta bakin shi, amma aka yi mishi kira har wajen 5 bai ɗauka ba. Wani abin ya ƙara ɓata wa Umma rai sosai, amma shi baba sai cewa yi a yi mishi uzuri, wataƙila uzuri ne ya kama shi. Lokacin da suka gama da Jidda wata ajiyar zuciya ya sauke. Dan a lokacin ya ji daɗi ya kama shi, hankalinsa ne ta yi saboda kiran da Umaira ta yi mishi. Tana kuka ta ce ita gaskiya ba za ta iya zama da kishiya ba, a kurin za a kata gidansa yi mata kwana 3 ya koma gurin matarsa ya raba musu kwana, ita kawai ta haƙura da auren. Wani abin da ta faɗa ba ƙaramin ɗaga mashi hankali ba. Akan a haka ji yake zai iya yi wa Jidda saki uku ma. Ji yake a ransa in bai auri Umaira ba to mutuwa zai yi kawai. Dan yanzu wani mahaukacin so yake mata wanda ya wuce misali. Gidansa ya koma ya kira masu ɗaurawa gado da su zo su kafa yana gida, saboda sanda yake wa Umaira shine da kansa ya saya mata kayan gado set biyu da kujera da dining table bayan kuɗin kayan kicin da labulaye da ya bata.
Yana nan masu kayan gadon suka zo aka sa ko ina ya ɗauki kyau, sai kamshin sababbin kaya yake. Mukullin gidan da na faɗin ya ɗauka zai kai wa Maira tunda ta ce masa gobe za a zo a yi mata gyaran ɓangaren. Sannan ya mata albishir na korar Jidda gidansu da yi. Tun ranar da aka kawo kuɗi aka sa rana ta fara shan kayan gyara, wanda a cikin sati guda ta yi ƙiba, ko ina ya ciko. Ga gyaran jiki da take zuwa ana mata bayan kayan matan da take sha, da wanda ya kamata da wanda ma bai kamata ba. Da abin da ta samu sha take. Laila tana ƙara zuga ta. Sai daga baya ne ma take cewa ta rage shan kayan mata. Sai ce mata dai ta ƙyale ta ta sha kayan ta, don ita ma Jidda ba ƙaramin gyara take ba. Shi yasa Alhaji Musa ko da yaushe yake na nike da ita. Ita kuma so take ta fita ya ji Jidda ta zama banza a gunshi. Hauwa yayar Asiya aminiyar Jidda a da Laila su suka haɗa plan ɗin cewa Umaira ta faɗa Alhaji Musa ita gaskiya ta fasa aure in har bai kori Jidda ba. Tunda malamin su ya ce musu yanzu Umairan ta gama kama zuciyarsa ga baki ɗaya. Haka aka yi kuwa, suna zaune ta kira Alhaji Musa ta faɗa mishi abin da take so. Da ya yi shiru, da ta ga ya shiru sai kawai ta fashe mishi da kuka ta ce ita wallahi ta fasa auren yanzu kawai. Ya yi haƙuri tunda ba zai iya biya mata wannan buƙatar ba. Umaira ce da Hauwa ɗaki suna hira yadda Umaira za ta faso in ta aure Alhaji Musa, suna kuma tsara yadda Umaira za ta ci uban Jidda. Kiran Alhaji Musa ne ya shigo, wanda ya sa Umaira janyo wayar ta duba. Tsaki ta ta ajiye gefe tana taɓe baki. Kallon ta wace ta ce ki ɗauka mana ko ba ango ba ne. Sai da siyasa ne fuska ta ce ba zan ɗauka ba, ya ɗaza na ce masa ba zan iya zama da matarsa bakin yadda yi. Na haka ni ma yanzu ba zan ɗauka ba. Dariya Hauwa ce ta ce ki ɗauka Allah ƙawata, kika sani ko ya aikata abin da kike so shi yasa yake kiran ki. Kamar ba za ta ɗauka ba sai kuma ta ɗauka dai ciki ciki ta gaishe shi. Murmushi ya ce gimbiyar zuciyar Musa, kaina a ƙasa ki ya haƙurin wani laifin ne. Ƙasa ƙasa Umaira ta ce kamar za ta kuka, ka nuna mu matsayina tun kafin na shiga gidanka komai. Yanzu a ce kamar ni na kira ka na roƙi ka cewa ba na son zama da matarka saboda ina so na ji yadda ka daɗi shine za ka watsa min ƙasa a ido. Tun da na ajiye wayan nake kuka don ni kaɗai na san irin abin da nake ji a raina. Cikin sauri ya ce ki kwantar da hankalinki na Allah, ki yi haƙuri. Ki daina asara, ki daina min asara hawayenki mai tsada. Muna gama waya da ke na kira ta na ce da tafi gidan sai na neme ta. Shiru ta yi tana juya ido. Sakin ta kai? Sai daga gaban shi fara jin abin da Umaira ta ce, amma sai ya gyara murya ce ba sakin ta ne ba. Kawai dai na ce ta tafi gida sai na neme ta. Tsaki ta ce to yanzu da ka kira ni me zan yi ma kuma? Jikinsa na rawa ce ina ƙofar gidanku. Zan ba ki kiɗin gidan da za ka sa kayan komai yayi kyau baki gani ba. Ta bai baki dai ta ce ba na gida, bari na kirawo gidan aiko Sultan ya zo ya karɓa. Kaɓe wayar ce ta kalla wata ce kin ji ɗan rainin hankali. Wai kawai korar ce da gidan maimakon ya sake ta. Na fata wata ta ce ki kwantar da hankalinki mana ƙawata. Ai na an samu nasara ma haka. Kar ki ɓata ranki mana, mu je zuwa je gaba za ki sa ya rabu da ita ɗin gabaki ɗaya. Kawai abin da zaki shine ki bari ki shiga ciki, in kika shiga sai kin fi kama komai a hannunki. A lokacin sai ki tada haukan ke ba za ki zauna da ita ba. In ba haka ba ke za ki bar mishi gidan. Shewa suka yi suna tafawa cike da farin ciki. Ni kuwa tun daga ranar da na zo gida ko da yaushe sai na kira yayana amma baya ɗauka. Message ko ba zan irga nawa ne mishi ba. Gashi Umma ta kafa ta tsare ko da yaushe idan ta yana kaina, balle na faki ido na fita waje wurinsa. Na ba shi haƙuri. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.